Munafukan yara in matsi mazan da su, amma sai tsabin munafunci. Wallahi da kai in na sa ganin su a nan gida, sai na ci musu mutuncin da ba sa tsammani. Bari shiga gida. Yan mutsi mutsi da ku sai munafunci, sai gulma. Kun haddace karatun munafunci. Haba, ni ba taɓa ganin irin wannan rayuwa ba.
Ina fito.
Za su dawo ne, Allah ya sa su dawo ina nan, su ga inda zan ci musu mutunci, su ga inda zan wulaƙanta su, kuma har in je gaban ubansu in ga ko 'ya'yan waye in ci ubansu tukunna. Ba su san ina kallon su ba, ina jin su ba. Haka yaran nan suka zo suna wannan munafuncin, jakiran banza.
Kai da wane kuma?
Ɗan yara nan ina na taho zan shigo cikin gida, kawai sai na ji yaran nan suna wani babban maganganu iri-iri na munafunci. Amma ne musu gargaɗi, idan na sake ganin su a nan gidan za su ci ubansu.
Ni to ai gara da suka yi maka. Tunda dama ni kullum abin a kaina yake sauka. Wannan munafuka ɗaya yarinyar ita ce ta kawo magana gidan nan cewa ni aure na takwas. Sai da na tsaya na ce mata har da ubanta ne a na takwas ɗin.
Yawwa.
To rigiman da muka yi da su kenan, na kore su, na ce a yi waje. A ƙara gaba tun da dai bata nan. To ka san ita kuma wannan dama ta je unguwa. To da tana nan ina ga yau da sai dai ka da ka samu an yi aika-aika. Dan za ta fito ta karɓar musu kuma ba ƙyale ta zan ba.
Ai sai da na gaya musu, na ce musu to ita na faya na mai da ita binni, tana can binni, amma saboda tsaban munafunci da kini bibi yaran nan shine suka taso suka taho suka shigo gidan wai neman ta, wai neman wance muka zo yi. Na ce to ai ba ta nan, nan me za ku zo tunda kun san ba ta nan? Amma na ga musu wallahi da yau sai yau idan na sake ganin su a nan gidan sai na zane su tukunna, sannan kuma in tasa su a gaba tiryan tiryan sai na je har gaban iyayensu in kai ka shedi. Idan ba su daina ba zan ɗauki babban mataki a kansu.
To gara da ka musu haka. Gara da ka yi wa tufkan hanci saboda ba ƙaramin koran walakanci na musu ba. Amma ka san da kake ganin su 'yan mitsi-mitsi ɗin nan ba su da wani aikin yi sai yawo gida-gida. Shi yasa na ce to tunda dai kun haɗu, ita kuma wannan yarinyar taka da take yawo da su dama, to a hakan ne za ta samu miji? Kana yawo da ƙawayen kirki ma ya ka ƙare balle da irin waɗannan ƙawayen. To a haka ne za a samu miji irin wannan ƙawayen banzan mutum ya dinga yawo da su? Ai dole Khadija ta zama a gida.
Allah ya sauke, Allah ya shirye su in za su yi, in ko ba za su yi ba Allah shi ya sanya.
Da cuta ba abin da ba zai hana ba. Ba dan da ba aure ba abin gudu ba. So da cuta. So da cuta.
Ya ne abokina Ahmad? A ka manta Abdul ɗin? Ka manta?
Sai a ranka ki.
A ka manta da sana'ata da nake sai da ita?
Ka san rayuwar ta canza.
Ai in ga maka kwana biyu ina ta duba ka, ina ta neman ka, na san baka da aikin yi kai ma da sai ka zo nan mu zo muke dinga sai da ita nan tare, amma sama da ƙasa na neme ka na rasa har na haƙura.
Kai baka san me ya faru ba.
Me ya faru?
Yarinya ce budurwa ta Khadija a gidan mai gari.
Okay.
Ba ɗaya mai gari ya dinga ci min mutunci, ba ni da aikin yi, ba ni da sana'a, ba ni da ilimin addini da na zamani. Shine kawai na tafi birni. Na je na ɗan yi karatu. Da ban ma yi niyyar dawo ba, na ga ya kamata in dawo in taimaka a garinmu kawai shi isa. Ka san duk ɗan halak ba zai ƙi garinsu ba.
Eh, gaskiya ne wannan maganar ka. Shi yasa gaba ɗaya naga ka canja ka yi kyau.
Ba dole ba, Abdul.
Kai gaskiya to ai yanzu ka zama abokina.
Gaskiya ne.
Allah ko ina zani je kafa ta kafarka. Allah yanayin ka duk ya sauya.
Ga mota ne ba na bata a wajen kawo.
Mu kullum motar ne wannan? Kai Allah ya bamu ya tau. Gaskiya ni zan riƙe jakan nan. Ni zan kai maka ita har gida. A abokina, abokina. Abokina.
Ko yanzu za a je fadar ne?
Za mu fita. Zan fita.
Oh, mai gari. Wato ina ta so in tare ka da magana.